السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Talata, daren Laraba, 15 da watan Sha'ban, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 7 da watan 3 watan Maris miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alqur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallaci mai tarin albarka na Abdullahi bin Abbas, wanda aka fi sani da masallacin Uld. A darasi na 32 mun kwana aya ta 50, afwan, 52, mun kwana aya ta 247. Daka yau darasi na 53 a wannan sura mai tarin albarka ta Baqara, zamu tashi aya ta 248 da kuma aya ta 249 idan Allah subhanahu wataala ya kaddara. A arama sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da bamu labari har yau dai mutanen Annabi Shamwil, bayan ya ce inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika, qalu anna yakunu lahu al-mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al-mali, qala inna Allaha astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil 'ilmi wal jism, wallahu yu'ti mulkahu man yasha, wallahu wasi'un alim. Sai yake cewa wa qala lahum nabiyuhum, sai annabinsu ya ce da su inna ayata mulkihi, na daga cikin ayar cewa shine sarki wanda Allah ya dora akan ku, ayyatiyakumut tabut, watan sandokin annabin Musa da aka bar masa gado yazo muku da shi bayan ya kasance ya kubuce a hannunku. Fihi sakinatun min rabbikum, akwai natsuwa a cikin sa daga ubangijinku, wa baqiyatu mimma taraka al Musa wa al Harun, da kuma sauran abinda iyallan annabi Musa da iyallan annabi Harun suka bari. Tahmiluhu al malaika, wanda mala'iku suke doke ko sun zo da shi. Inna fi zalika la'ayatan lakum, tabbas A cikin wannan abun akwai abun lura, akwai abun karantarwa gare ku, alama ce ta cewa ku gane cewa ashe Taluta shine shugaban da Allah ya zaba muku, in kuntum mu'minin, amma da sharadin in kun kasance masu imani. Malaman tafsiri sun tattauna akan wannan aya bayani mai dogo kware da gaske, amma za mu iya takaita ababen akan abunda wato muke ganin shine zai fa'idantar da mu kware da gaske, saboda wasu kalimat cikin ma Isra'iliyat ne a cikin wannan kissar. Da Allah subhanahu wataala ce inna ayatan qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi. Al-aya huna tadullu ala al-alama, ana nihin alama, ay alamatu mulkihi, inna alamata barakati mulki Talut alaykum an yarudda Allah alaykum at-tabut alladhi ukhidha minkum. Na daga cikin watan albarkar mulkin shi Talut da zai yi shine Allah subhanahu wataala ya mayar muku da sandokin da aka karɓa daga wajenku, wanda al-Imam al-Qurtubi ya hakaito cewa shi at-tabut kana min sha'nihi fi ma dhukira annahu anzilahu ala Adam alayhi salam. Shi wannan sandokin daga cikin abunda malaman tarihi suke ambatarwa shine wannan sandokin Allah ya sabkar da shi ne akan Annabi Adam alaihi salatu wassalam, fa kana indahu ila an wasala ila Yaqub alaihi salam. Wannan abun ya kasance gun Annabi Dawud, Annabi Adam, har zuwa ana gadan sa har aka zo wajen annabin Allah Annabi Yaqub. Fa kana fi bani Isra'ila yughlabuna bihi man qatalahum hatta asaw. Banu Isra'il sun kasance duk lokacin da za su fita yaƙi to suke fita da wannan sandokin, to kuma idan suka fita da wannan sandokin sai su ci nasara da ikon Allah subhanahu wataala. Sai aka wayi gari suka zo suna saban Allah subhanahu wataala, suka bijire game da karantarwar annabawan Allah da kuma abin da Allah subhanahu wataala ya sabkar akan su. Faghulibu ala tabut, wannan ya sanya sai aka yi nasara akan su game da ƙwace wannan sandokin da Annabi Yaqub ya bar musu, har aka je aka ƙwace wannan sandokin, wanda Jalut shine wanda ya yaƙe su ya ci galaba akan su da shi da watan sahabbansa, wanda wannan shi zancen al-Imam Saddi alaihi rahmatullahi ta'ala sai ya karɓe shi wannan sandokin daga wajensu. A ƙarƙashin wannan bayanin sai al-Imam al-Qurtubi yake cewa wa hadha adallu dalil ala anna al-isyan sababul khizlan. Wannan na daga cikin mafi ƙarfin dalili da yake karantarwa cewa saban Allah subhanahu wataala yana jayo tabewa da halaka a cikin al'umma. Idan al'umma ta kasance tana saban Allah, to Allah yana dora makiyanta akan ta su dinga azabtar da su. Jama'a, ko mun fahimta? A duk lokacin da aka waye gari za a samu cikin al'umma masu saban Allah subhanahu wataala, ko saban Allah ya bayyana kiri da muzu a ciki kuma ba masu hanawa, to hanya ce aka ɗauko ta Allah subhanahu wataala ya kawo ƙarshen wannan al'umma ta hanyar halakarwa. Al-Imam at-Tabari alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce falamma sa'alu nabiyahum al-bayyina ala ma qal, lokacin suka tambaye annabin su Annabi Shamwil akan dalilin sa, hujjarsa ta cewa Talut shine sarkin da Allah subhanahu wataala ya jagorantar da shi akan su domin ya fitar da su wajen zuwa wajen yaki. To da rabbahu, sai Annabi Shamwil yayi addu'a, saboda ka san mutane suna da buƙatar mu'jizat. To da yawa annabawan Allah da dama an shaka musu wannan takarkar, in abun da ka faɗa da gaske ne to ka kawo dalili, ka kawo hujja. Wannan ba Annabi Shamwil kadai ba, annabin Allah Annabi Salih hakan ta faru da shi da mutanansa. Lokacin da yayi wa'azi suka ce ba za su imani ba, a ƙarshe so suke su ga taguwa ta fito cikin dutse, kuma sai ga taguwa ta fito daga cikin dutse kuma da ciki da juna biyu. Wannan ya sanya wasu suka gaskata wannan abun. Annabawan Allah, Annabi Nuh shi ma mutanansa ba su yi imani da shi ba kai tsaye haka, sai da ya zo ya kera jirgayya. Wasu suna ganin kamar ba haka ba ne, wasu suna ganin kamar ba haka ba ne, da sauran annabawan Allah. Hatta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, daga cikin kafirai akwai suka nemi cewa in shi annabin Allah ne To ya nuna musu abun kiri da muzu, kiri da kiri, ya nuna wata alama har suka nemi da wata ya tsage. Allah ce iqtarabatu sa'atu wa shaqqa al-qamar. Kaga duka wa'annan Allah yana kawo su ne domin karantarwa. Annabi Musa shi kansa da zai je wajen Fir'auna, sai da aka bashi aya, dalilin da zai riƙa in ya je yayi wa'azi aka karyata, ya kawo wannan da zai gaskata. Sai Allah ya bashi sanda, sannan kuma aka sanya haske na fitowa daga hannun rigarsa. Wannan sai ya sanya wasu suka yarda da cewa annabin Allah ne, amma kuma wanda ba sa da rabo ba su gaskata ba. Wa'annan mutanen su ma Banu Isra'il, mutanen Annabi Shamuil, sai suka nemi cewa to ya kawo dalili, ya kawo hujja akan cewa Allah ne ya yarda da cewa Talut ya zamanto watan jagoransu. To sai addu'a, da'a rabbahu, sai roki ubangijinsa subhanahu wataala. Fa nazala bil qaumi alladhi ukhidhu at-tabut, da sai Allah subhanahu wataala ya sabkar da wa al'ummar ta ci galaba akan su, ta ɗauki wannan sandokin, sai Allah ya saukar musu da rashin lafiya. Allah subhanahu wataala ya saukar musu da rashin lafiya. Wasu ga ce a'a, ba rashin lafiya ba ne, watan wada'uhu fi kanisatin lahum. Wannan akwatin da suka karɓa, mutanen Jalut da suka karɓi wannan akwati, sai suka je suka sanya shi cikin wata coci, gidan da Kirista suke bauta, Iglis kenan ko. Suka kai wannan akwatin a cikin Iglis suka aje, wanda akwai gumakansu a cikin wannan Iglis. Fakanatil asnam ay tusbihu mankusa, sai kasance ana wayewar gari sai a zo a iske gumki an kufar da shi, ababen da suke bauta. Sai kasance idan suka zo da sahe, sai su tarar da wannan gumki an kafar da wa'annan gumakan, an juye da su, an karya su. Wasu ka ce a'a, wada'uhu fi baiti asnamihim, ba iglis bace, wani gida ne na musamman da suka sanya allolin su, gumakan suke bautawa. Sai suka sanya shi watan wannan tabut kin, wannan sandokin, tahta as-sanam al-kabir, kasan tahta as-sanam al-kabir, kasan gumkin da yake da girma, babban gumkin nasu. Fa asbahu wa huwa fawqa as-sanam, da suka zo da sahe da suka iske sandokin da aka aza ƙasa, aka dora gumki a kansa, to ga kuma abun ya juya ƙasa, reshe ya juye da mujiya, sai ga gunkin ƙasa, sandoki watan a sama. Fa akhazuhu, sai suka kama wannan sandokin, wa shadduhu, suka daure sa, ila rijlaihi, zuwa kafafun wannan gumakan, suka daure sa ga kafafun wannan gumakun. Fa asbahu wa qad quti'at yada sanami. Sai suka waye gari kuma da washe gari suka zo gobe, sai suka tarar da ai hannayen wannan gumki an karya su, an karya su daga ma kafafun gumkin bai da hannu kuma baya da kafafu. Wa ulqiyat tahta at-tabut, suka tarar da shi, shi ma an jefar da shi ƙarƙashin wannan sandokin. To fa akhaduhu, sai suka doki wannan tabut cikin wannan sandokin, wa ja'aluhu fi qaryati qaumin, sai suka yi shi wani kauye, wani gari, saboda suke ya zai musu annoba, ababen bautar su, wannan sandokin yana kawo ƙarshen su. To kada a samu matsala, mutane su juye su gano abin da ke faruwa. Sai suka doke wannan sandokin, sai suka kai shi wani gari, wani ƙauye. To da aka kai shi wannan ƙauyen shi ma, fa asaba ulaika alqaum awja'un fi a'naqihim, sai Allah ya jarrabi mutanen wannan garin da wani rashin lafiya a wuyansu. Falamma azuma bala'uhum, lokacin da bala'in yayi yawa a cikin mutanen garin, mutanen gari suka famu da rashin lafiya, ga annoba ta zo ta dalilin kawo wannan sandokin. Ay kaifa ma kana, qalu ma hadha illa li hadha tabut, suka ce duk wannan abun da ke faruwa fa ba komai ba ne ya ja muna, dalilin kawo wannan sandokin ne a cikin wannan garin namu. In muna son mu samu kuɓuta da wannan annobar da muke fama da ita, to ya zan dole wajibi mu cire wannan sandokin daga cikin wannan garin, watan mu wulgar da shi ko mu tura shi zuwa ga Banu Isra'il. A wata kissa aka ce wata mata ce ta ba su labarin cewa ai wannan tabutkin, wannan sandokin, asalin shi na watan Banu Isra'il ne. To malan sai suka ɗauki wannan abun, fa wada'uhu ala ajlatin baina thawrayn wa arsaluhuma fil ardi nahwa bilad bani Isra'il.
Nan take ba su yi ƙasa a guya ba, sai suka ɗauki wannan sandokin, suka nemo maraƙai ƙatta masu jin kansu, samaruka a cikin maraƙai, sai suka ɗora kura, kura dai wannan da ake ɗora ma amalanke, sai suka samu amalanke suka ɗora wannan tabutukin, wannan sandokin, suka ɗaura ma maruƙa wannan amalanken, sai suka fitar da shi, suka sake sa hanyar Banu Isra'il. Wa ba'atha wa bu'itha wa ba'sa Allahu mala'ika, sai Allah subhanahu wataala ya aiko da mala'iku tasuqul baqaratayn hatta dakhalata ala bani Isra'il. Sai Allah subhanahu wataala ya turo mala'ika guda biyu, suka kora wa'annan shanun har sai da suka zo gari a gun Banu Isra'il, a ƙasar da annabin Allah Annabi Shamuel yake annabtaka. Wa hum fi amri Talut, suna akan zancen Talut. To da suka gane ga wancan akwatin da aka ƙwace a hannunsu shekara da shekaru, wanda alama ce ta cewa suna cin nasara da galaba, da suka ga ya dawo musu, su suka ce wannan alama ce ta cewa ai za a tabbas abin da Shamuel ya faɗa gaskiya ne, cewa Talut shine sarkin da Allah subhanahu wataala watan ya zaba musu. Wa hadha huwa hamlul malaikati littabut. Al-imam at-Tabari ya ce wannan shine da Allah ya ce tahmiluhu al-malaika, ai mala'iku suka koro wannan sandokin zawa a cikin zawa banu Isra'il. Jama'a, ina fatar mun fahimta. Sai Allah subhanahu wataala ke cewa fihi sakinatun min rabbikum ko wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun. A cikin sa, a cikin shi wannan sandokin akwai as-sakina, akwai natsuwa, min rabbikum, daga Ubangijinku. Maluman tafsiri a zancen al-Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala sun yi saɓani akan me ake ni da as-sakina a nan da Allah ce fihi sakinatu min rabbikum, akwai natsuwa daga Ubangijinku. Suka ce kalmar sakina ma'khudatu min as-sukun, an ɗauko ta ne daga as-sukun, wanda ana nihin al-waqar, ana nihin natsuwa ne, ana nihin na natsuwa. Wasu suka ce a'a, suka ce as-sakina ruhun min Allah, wani ruhi ne daga Allah subhanahu wataala, tatakallamu, da yake magana. Fakanu idha ikhtalafu fi amrin nataqa bi bayani ma yuridun, wa idha sahat fil harbi kana zafru lahum. Wannan as-sakina suka ce ruhi ne daga Allah subhanahu wataala a wani zance na maluman tafsiri, wanda wannan ruhin daga Allah subhanahu wataala wato yana magana a duk lokacin da su suka samu saɓani wa junansu, to sai ya kawo ƙarshen saɓani, sai ya magana ya walwale musu gardamar abin da suka yi saɓani a kansu, sai ban mata zare da abawa. Sannan kuma idan aka fito wajen yaƙi, in yayi kururuwa yayi ƙara, to alama ta cewa za su yi nasara a cikin wannan yaƙin. Wannan shine ƙauli na biyu. Ƙauli na uku suka ce as-sakina hiya rihun, wani abun nan ne, wani iska ne wanda yake da huska, iska wannan mai tasowa wanda yana da huska ka wajhil insan, kamar huskar mutum yake a cikin wannan akwatin yake. Wannan kaulin Imam Ibn Abbas ne, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wasu suka ce a'a, haywanun kalhir, suka ce dabba ce shi sakinan da Allah ce fihi sakinatun, to wata dabba ce kamar mage, kamar musa, wanda lahu janahan, yana da fuffuke guda biyu, siffarsa siffar musa ce, amma kuma da furfuke ta tare da shi, sannan kuma da bindi, sannan kuma yana da haske a idanunsa. Sannan kuma idan ya kalli abokanan gaba, to sai ya inhazamu, sai gaba da su razana, sai a ci galaba a kansu. Ina fatar mun fahimta. Wasu ka ce a'a, tasdun min zahabin, wani kwano ne daga zinariya, min aljanna, da Allah ya ɗauko su daga cikin aljanna, kana yuksalu fihi qulub, ay yuksalu fihi qulubul anbiya, wanda ake wanke zukatan annabawa a cikin wannan kwanon. Wannan maganganun malamai akan sakina kenan. Amma da al-Imam tabari ya zo sai ce was-sahihu, abunda yake ingantacce tabbatacce, anna tabuta kanat fihi ashiya, cewa wannan sandokin akwai ababe masu dimbin yawa a cikin sa, fadila, masu kuma falala, masu girma, min baqayil anbiya, ne daga cikin ababen da annabawa suka bari, wa atharihim, da kuma gurabun su, kayan tarihi da suka bari. Fakanatin nufusu taskunu ila zalika, zukatan masu imani ta kasance tana samun natsuwa ta dalilin wannan tabutikin da wannan sandokin, wa ta'nisu bihi, sannan kuma tana samun kwanciyar hankali da shi, wa taqwa, kuma tana ƙarfafa idan ta gansa. Wannan shine abin da al-Imam al-Qurtubi ya faɗa, ya ce kamar da tabbata a cikin hadisin da al-Imam Muslim ya fitar daga Barra, Allah subhanahu wataala ya ƙara masa yarda, ya ce wani mutum ya kasance yana karanta suratul Kahf a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, yana karanta suratul Kahf a gidansa. Malam, wa indahu farsun marbutun, ya daure abun nan kinsa, dokinsa, ya daure dokinsa a gidan, kuma yana karanta abun nan, yana karanta suratul Kahf. To sai ga girgije yana sabkowa, yana lulluɓe wannan dokin. Shi kuma ya kasance waton faja'alat taduru wa tadnu, sai ga watan girgijen yana kewayawa kuma yana kusantuwa daga zuwa wannan dokin. Waja'ala farsuhu yanfur, shi kuma dokin sai ya fara ƙara, yana abun nan, yana kai kawo a cikin gidan. Falamma asbaha, da gari ya waye, bai yi wata wata ba, bai tsaya wasa ba, sai garza yagun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Fa zakara zalika lahu, sai bai wa manzon Allah labari: jiya fa na ga abin mamaki, ina karanta Alqur'ani, ga kuma surar nake karantawa, suratul Kahf, sai na ga wani girgije ya sabka a gidana wanda yana kewayawa kuma yana saukowa kusa da dokina, har ta kai dokin yana dan dagawa sama, yana zabura. Sai bai manzon Allah labarin wannan. Fa qala, sai annabin Allah ya ce: tilka sakinatu tanazzalat lil Qur'an, wannan natsuwa ce ta sauka ta dalilin karatun Alqur'ani kenan. Da haka Allah ce fihi sakinatun, a cikin sa wato akwai natsuwa, mimma taraka ko min rabbikum, daga ubangijinku, wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun, da kuma saura abunda annabi iyallan annabi Musa suka bari da kuma iyallan annabi Harun. To sai malum suka tattauna akan to miye annabi Musa ya bari, shi ma annabi Haruna miye ya bari, kuma tunda Allah ya ce akwai abin da suka bari a ciki. Sai suka yi maganganu akai, magana guda biyar. Kaulin farin suka ce sandar annabi Musa da kuma sandar annabi Harun, sandar annabi Musa da kuma sandar annabi Harun, da kuma alwa, allunan da annabi Musa ya karbo da yayi munajati da Allah, da Allah ya ce wa alqal alwah, sai ya wulgar da wa'annan allunan. To ai alwan ya kare ko wannan abun na Allah da ya tattara da shi a ciki. Ina fatar mun fahimta. Al-Imam Ikrama sai ya ƙara ya ce kuma daga cikin sa kuma akwai at-Taura, shi cikin wannan sandokin akwai at-Taura. Wannan zance na farin kenan. Zance na biyu suka ce ai sandar annabi Musa ce da tufafin annabi Musa da kuma tufafin annabi Harun da kuma allunan da annabi Musa ya karbo daga wajen Allah subhanahu wataala na at-Taura, shi da ke cikin wannan sandokin. Wasu suka ce a'a, ma'auni ne na kwano wanda yake na zinariya, wani ma'auni ne da ake yin awo, ko a auna kilo ko kuma a auna abin da yauni a kansa, wanda ake auna yauni a kansa, wanda wannan kwanan daga zinariya ne aka yi sa, da kuma abin da ya shafi sandar annabi Musa da kuma rawanin annabi Harun da kuma a wancan abun na allon da annabi Musa ya walgar da ya kare, to wannan sauran abun da ya tattara to da shi a ciki. Wasu ka ce a'a, abu guda biyu ne kawai ke ciki, abun da ke ciki sandar annabi Musa da kuma takalminsa, saboda lokacin da ya zo ai ya fita takalmi ko ai da ya zo ya ji wulgar da abin nan, wa alqal alwah, da ya wulgar da wannan allunan, to kuma ya fita takalmi. Suka ce to wa'annan ababen su ne abin da ke ciki. Sai kauli na biyar suka ce abin da ke ciki shine aljihadu wa qitalul a'da. An rubuta abin da ke cikin wannan sandokin, a rubutawa akai akan a tashi a yaki domin kalmar Allah subhanahu wataala Kuma in za a yaƙa, ga wanda za a yaƙa, a yaƙi makiya Allah subhanahu wataala. Da almuhim, duk abin da ka faɗa daga cikin wannan malamai sun faɗa, bai huce ya kasance sandar Annabi Musa ce da takalmi da tufafinsa da attaura, duka ana iya samu a cikin wannan akwatin. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai Allah ce tahmiluhu almalaika, mala'iku suna ɗauke da shi. Sai malamai suka tattauna, suka yi saɓani a wajen tahmiluhu almalaika akan kauli guda uku. Suka ce na farin, tahmiluhu almalaika, wa'ancan mutanen da aka jarraba da ciwon wuya, a ciwo a wuyoyinsu, suka doro wannan sandokin a saman amalanke tare da maraƙai guda biyu. To lokacin da aka fito da su garin, to mala'iku sai suka koro su, suka zo da shi har cikin garin Banu Isra'il. To wannan shine ma'anar tahmiluhul mala'ika. Suka ce a'a, annal mala'ikata ja'at bihi, mala'iku su suka zo da shi daga sama. Mala'iku wato su suka zo da shi daga sama. Kauli suka ce a'a, annahum ra'aw at-tabut fil hawa, suka ce kawai abin da suka gani shine ga wannan sandokin nan cikin iska yana tahe, sai ga sandoki a iska irin yadda Annabi Sulaiman ya tafi, Allah ya hore masa iska. Kaga in Allah ya ga dama, dukkan komai halitta ce ta wabi ta Allah subhanahu wataala. In ya ga dama sai Allah ya yi yadda yake so, kuma Allah zai iya ko. To sai Allah subhanahu wataala ya a kauli wannan na wannan malaman sai suka ce Allah subhanahu wataala sai ya turo mala'iku suka koro wannan akwatin da ke da kwai rawanin Annabi Musa da sandar Annabi Musa da tufafin Annabi Harun da kuma at-Taura da abin da ke cikin alluna, sai aka koro su a cikin iska, sai gashi ya sabka a tsakanin su. Ina fatar mun fahimta. Wannan shine ma'anar tahmiluhul mala'ika, mala'iku suka kado wannan abu suka zo da shi. Sai Allah ce inna fi dhalika laayat, inna fi dhalika laayatan lakum. Tabbas inna tufidu at-tawkid. Allah ce inna fi zalika, ba shakka a cikin wannan zance. Allah ce la'ayatan lakum, akwai abun lura da tare da ku, ai ala sidqi fi ma ji'tukum bihi minan nubuwa. Wannan na nuna muku cewa abinda na zo da shi na annabtaka gaskiya ne. Wannan magana ce da Annabi Shamuil ya musu cewa abinda na zo muku da shi fa gaskiya ne daga wa? Daga Allah subhanahu wataala, kuma ni annabin Allah subhanahu wataala ne. Sannan kuma abinda na faɗa muku cewa yaƙi da za ku je, to ga wanda ya kamata ya cancanta ku tafi da shi watan wajen yaƙi shine annabi, shine watan Talut. Ina fatar mun fahimta. In kuntum mu'minin, har in kun kasance masu imani. Malai suka ce kalmar in kuntum mu'minin, dokar Allah subhanahu wataala ba wanda yake karbata hannu biyu ya amsa yayi aiki da ita sai wanda ya kasance mai imani. Shi adaman duk dokar da kaji Allah ya ce ayi, to da masu imani ne Allah yake zancen. Idan kaji Allah ya ce, duk inda Allah zai umarni ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam, kaga da so ake da masu imani. Haka duk wasu ababe da kake ganin suna zawwa, duk wasu ababe da kake suna zawwa, to ana magana ne akan su masu imanin, da masu imanin ake magana. To a kullu in kaji Allah ya yi umarni akan abu, to yi ƙoƙari ka riƙe shi. Yasa Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya ce idan kaji ana karanta Alqur'ani aka ce ya ayyuhal ladina amanu, to in kana da imani ka tsaya ka saurara. Idan har kana da imani, to ka jira ka ji abin da Allah zai faɗa. Yace domin al'amari ɗayan biyu ne, ko ya kasance umarni daga Allah subhanahu wataala, Allah ya ce ku yi, ko kuma nahayi daga Allah subhanahu wataala. To muna roƙon Allah ya sanya mu cikin almu'minin kin masu bibiyar abin da Allah subhanahu wataala ya ce su aikata, kuma suna aikata wanda gaske kuma da ikhlasi. Allah ya taimake mu. Sannan kuma in kuntum mu'minina, har yau suka ce a in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in har kun gaskata Allah subhanahu wataala da kuma ranar tashin alkiyama. Domin babban matsalar da ake samu da mutane shine magana ta imani da Allah. Galibin mutane kana ganin su ne, amma baka gane wani bai da imani sai in ya shiga cikin jarabawa. Wani baka gane baya da imani sai in ya shiga cikin jarabawa, sai gano ashe bai san waye Allah subhanahu wataala, kuma bal ma bai imanin da Allah ba. Haka Allah ya faɗa, idan suna cikin damuwa Allah zai roƙa, amma daga lokacin da ya fita sai ya manta da Allah subhanahu wataala. To kuma akwai wanda shi in ya shiga cikin jarabawan sai ya manta da Allah gaba ɗaya.
Wannan kuma shine wanda ya lalace a duniya baki ɗaya. A lokacin da ka shiga cikin damuwa, a lokacin ya kamata ka ƙara koma ma Allah subhanahu wataala. Imani da Allah abu ne mai girma ƙwarai da gaske, gaskata cewa shi Allah shine ya cancanta abota ma, sannan kuma gare shi ake neman taimako, sannan kuma Allah subhanahu wataala wato shine wanda yake rayawa, shine wanda yake kashewa, shine wanda yake dagawa, shine wanda yake sabkarwa, shike bayarwa, shike hanawa. In ya baka ba wanda sai ya karɓe, kuma in ya karɓe ba wanda sai ya baka. Amma ko mun fahimta wannan karatun, wallahi alazim yayi karanci a cikin al'umma. Yau wani yana ganin kansa da kuɗi, to gani yake da dubararsa da iya kasuwancinsa da iya ƙwarewarsa a cikin kasuwanci shi yasa ya samu. Kaga wannan yana cewa shi bai san waye Allah subhanahu wataala ba. Wani kuma idan Allah ya jarrabe sa ya hana masa, sai kuma kaga imanin har yau ya kasa tsayuwa, sai yanzu ya koma shiga malaman tsibba da bokaye, har ma da bibiyar ƴan bori, wai a bashi kuɗi. Daga lokacin da mutum ya sa a ransa cewa akwai wanda ya isa ya maka wani abu na rayuwa wanda ba Allah ba, to mutum ya saki layi wallahi. Kairar cewa arziki ba wanda yake bayarwa sai Allah, duk duniya ba mai baka arziki sai Allah. Wala ko kaga kai arziki a ƙarƙashin wani, to wannan sila ce, ba shi ba ne ya baka arzikin, amma arzikin ka na wajen Allah subhanahu wataala. Shi kawai sababu ne, shi kawai sababu ne. In Allah ya ce sai kayi mulki da kayi aliyarsa da baka yi ba, in Allah ya rubuta sai kayi, wallahi sai kayi. Amma in kaga cewa ba za ka iya yi samun kujera ba ta mulki ko kuma ka wani abu na rayuwa sai in ka hada guya da suwa ne, to yana nuna cewa ashe wannan abun Allah ba zai iya baka shi ba ne kenan ko, to kai shirka a rayuwa. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Kuma wannan abun mutane da yawa su rasa wannan karatu. Sannan kuma imani da tashi alkiyama, jama'a mafiya yau ba mu imani da tashin kiyama ba, domin da mun yarda tashin alkiyaman nan, wallahi la'adadna lahu udda, da mun yi ƙoƙari mun tanada masa ababin da ya kamata a ce an tanada. Amma yanzu zaka ga muna rayuwa ba wani abu da mutun ya shirya da kiyama, ba wani abu da mutun ya tanada wa kansa don gobe. Kuma Ubangiji sai da ya kira mu fa a Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Allah ce ya ku masu imani, kaga masu imani fa ne Allah ya kira, ba wanda ba sa da imanin ba. Allah ce ku ji tsoron Allah, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Kadibi wannan jumlar, wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Kowace rayuwa ta yi dubi mi ta tanada. Ni da nake magana nan, da tsaya ne wa kaina bilan ne bincike wane aiki na gabatar don gobe alkiyama. Kai ma ka bincika, kai ma ka bincika, kai ma ki bincika. In ka kama hanyar to ka ci gaba, idan kuma baka kama ba to har yanzu da saura, tunda kana numfashi a duniya, yi ƙoƙari ka riƙe Allah subhanahu wataala, ka bauta masa, ka roki Allah kuma ya saka mutu da imani. Amma yanzu duniya ce gaba gare mu wallahi, wallahi alazim, da malaman mu da masu kuɗin mu da gwamnatin mu da wace, kowa duniya ce ya sanya ma gaba. Kawai dai a samu dai a wai duniya dai, duniyar kamar nan za a tabbata a duniya. Kuma sai da Allah ya faɗa fa, saboda Allah ya san dan Annabi Adam. Allah ce bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, wallahi kun fifita rayuwar duniya saboda ita ce shay'un malmus a gunku, ita ce kuke gani, ita ce zahiri a wajenku. Amma fa wal akhiratu khairun wa abqa. Lafira ita ce kamata mutun ya mai da hankali, ya fifita, yayi tanadi dan wannan lahirar, dan wallahi ba shakka ba makawa, shi ita am abaita sai ka ji kiyama. Duk wanda ya daure maka gindi, wallahi azin sai ka leka kiyama, sai ka je. Ba ta yuwa ka zo duniyan nan kai rayu a kanta, a tashi kiyama ba da kai ba, wallahi ba zai yi ba. Yadda ka rayu a duniyan nan haka sai ka rayu kiyama, sai Allah ya tayar da kai. Kuma wallahi azin sai Allah ya bincike ayyukan mu ɗaya bayan ɗaya, dukkanin mu wallahi sai Allah ya bincike ayyukan mazan mu da matan mu. Wallahi kowanne mu sai Allah ya bincike sa. Allah zai ma kowa tambaya. Akwai tambayoyi guda biyar masu muhimmanci da ya kamata kowanne ya kiyaye. Za a tambaye ka rayuwarka gaba ɗaya da ka gabatar a cikin wannan rayuwar. Dan uwa, kai shekara 50, shekara 60, 70, 80, 40, 45, 30, 35, a wa'annan shekarun global gaba ɗaya, wani abu kai yi wa Allah subhanahu wataala, wani aiki kai wanda Allah yake ƙauna? A wannan shekarun ka gaba ɗaya ki auna wani aiki kai wa Allah da wanda Allah zai rada ke a cikin wa'annan ayyukan. Allah zai tambaye mu. Annabi ce ightanim khamsan qabla khamsin, mudribanci ribar ababe guda biyar kafin ababe guda biyar su zo muna. Daga cikin abin da manzo ya faɗa ya ce ba wanda zai ƙetare sirati sai an tambaye shi akan ababe guda huɗu. Za a tambaye ka rayuwarka daga lokacin da ka balaga, tun balaga ka da aka fara rubuta maka aikin alkhairi ko aikin sharri, to turan nan Allah zai tambaye ka me ka gabatar har zawara da ka bar duniyar nan, sai Allah ya maka hisabi akai. Kuma kowane sai guna sai kai wa Allah bayani, kowane minti, kowace awa, kowane wuni, kowane sati, kowane wata, kowace shekara sai kai wa Allah dalla dalla wallahi. Sannan kuma a dawo a matsayinka na matashi, samartaka ka aina ka ƙara da ita. A matsayinka na matashi kana ganin kana matashi, kana jen, to a wannan samartakan taka wace irin gudunmuwa ka baiwa addinin Allah? Kawai baku da sana'a sai lalata ɗiyan mutane, sai zama kawai a fada a sha shisha, sai shan ƙwaya da sace-sace da zinace-zinace da fashi da makami a cikin al'umma. Wallahi za ka yi wa Allah bayani. Sannan kuma Allah zai tambaye ka kuɗinka, kuɗi da ka kashe a duniya, a ina ka samu kuma a ina ka kashe. Duk dala a cikin dukiyarka, duk dala, wallahi sai kawo Allah bayani, ga hanyar da na samu ta kuma ga inda na kashe ta. In ka tara miliyar 100, sai Allah ya bincike ka kaf dala bayan dala, sai kawo Allah bayani. Sannan kuma sai Allah ya tambaye ka lafiyar da ya baka, me ka gabatar da ita. Lafiyar da Allah ya maka dama ta lafiyar, sai kawo Allah bayani. Kaga wannan duka mun saki wannan layin, yanzu kawai duniya ce kawai dai a ce ni ne, bari in saka tufafi mai kyau, na hau mota tsadaddiya, na gina gida mai kyau, na auri fararen mata, shikenan kawai rayuwar. Iyawar me aka tanada mata babu. Al'ummar manzo Allah ba ta gabanka sallallahu alaihi wasallam, ba wata gudunmuwa da kake kawo cikin wannan addini, sai dai balma ku ke zauna kuna tsegumi a cikin addini. Ba masu tafiya wa'azin da masu zuwa makaranta ba su kuɓuta da bakin sa ba. An tambayi Annabi Muhammad waye musulmi, ya ce al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmin kirki, musulmin ƙwarai, musulmi nagartacce shine wanda musulmi suka kuɓuta daga halshensa, baya faɗin ashar a kansu. Amma yanzu kan kai abun al'ajabi, abun ayi kuka da al'ummar lalacewar yau duniya ba wanda ake yi da su kamar malamai. Sun zamanto abun gigara, an sai musu mota sun saida, ai sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Kai ka dibi naka aiki. Kai duk ƙasar nan akwai wanda suka kai malamai jihadi. Wallahi al'adun aikin da malamai suke a ƙasar nan ko gwamnatin ƙasar nan ba ta yi shi. Wallahi aikin da malaman ƙasar nan suke yi ko gwamnatin ƙasar nan ba ta yi shi. Ba rana ta Allah sai su yi mata ƙasar nan addu'a, su ne roƙi Allah ya kama hannun shugabannin su zuwa ga abin da yake daidai, su roƙi Allah ya kare wannan ƙasar, su karantar da mutane addini, a koya mutane sallah, a karantar da su ibadat, sannan kuma a zo a dinga jin su sallah guda biyar a wuni. Bancin wa'azi da ake ta, bancin karantar da su da ake, cikin kowane fanni kake da buƙata ana karantarwa a ƙasar nan. Amma yau ka je ka dibi a asambulaki mu zaune suke yi, wallahi ba wani abu, ba wani abu, ba wata cigaba su kawo a ƙasar. Amma malamai kullun cikin aiki, kuma ba wanda ke biyan su, kuma sun komo abin da ake zargi a cikin al'umma. Wallahi mu ji tsoron Allah. Idan ka hada kayanka da malamai, kace malamai zaka dinga ja, wallahi ba za ka sha alahiya ba. Allah subhanahu wataala ya sanya mu wani lafiya. Sai Allah ya ci aya ta gaba.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر. قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة فئة كثيرة بإذن الله.
والله مع الصابرين.
والله مع الصابرين.
ولما برزوا لجالوت.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا، قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
فهزموهم بإذن الله.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
تلك آيات الله.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق.
وإنك
وإنك لمن المرسلين.
Allah ya saka maka da alkhairi a ramma. Allah ya ce falamma fasala Talut bil junudi qala inna Allaha mubtaliikum binahar faman shariba minhu falaysa minni waman lam yat'amhu fa innahu minni illa man igtarafa ghurfatan biyadihi fasharibu minhu illa qalilan minhum falamma jawazuhu huwa wal ladina amanu ma'ahu qalu la taqata lana al-yawma bijalut wa junudihi qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allah kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira bi'idhnillah wallahu ma'as sabirin. Ubangi subhanahu wataala ce falamma fasala Talut bil junud, lokacin da Talut sarkin da Allah ya sanya su domin ya fita da su wajen yaƙi, to ya fito da su zuwa da rundu, ya fito da runduna, ya rabu da Baitul Maqdis, sai ya ce inna Allaha mubtaliikum binahar, Ubangi subhanahu wataala wato zai jarrabe ku, Allah subhanahu wataala zai jarrabe ku. Al-Imam at-Tabari alaihi rahmatullahi ta'ala ke cewa da suka fito suka ce innal miyaha la tahmilna, suka ce ya kai sarkin mu wanda Allah ya jagorantar da kai akan mu, muna fama da matsala ta ruwa, ba ma da ruwan da za mu sha, fad'u Allah an yajri lana nahran, ka roƙa mana Allah ya fitar mana da watan korama flav tabkin da za mu sha. Fa qala lahum, sai ce inna Allaha mubtaliikum bi nahar, bai subhanahu wataala ya ce jarrabe ku. An fito da runduna wanda malamai suka ce ya fito da runduna alal aqall 80,000, 80,000. Ya fito da runduna mayaka sojojin yaƙi a kusan mutum 80,000 za a je wajen gwabzawa. Sun kamo hanya sai suka buƙaci ruwa, sai Allah ce to a nan fa Allah subhanahu wataala zai jarrabe ku. Ana cikin tafiya suka buƙaci ruwa, sai Allah ce to a nan fa Allah subhanahu wataala zai jarrabe ku binahar da tabkin da tabki. Wanda suka ce wa huwa naharu baina Urdan wa Falastin, suka ce wani tabki ne da yake tsakanin Urdan da Falastin, wanda a yanzu ana kiran shi da naharu shari'a, naharu shari'a. Malu suka ce a wannan ayar inna Taluta kana nabiyyan biqawlihi, wasu suka ce ai kaga wannan maganar inna Allaha mubtaliikum binahar, to tana da cewa ai shi Talut shi kanshi annabi ne, ba sarki ba ne kadai, a'a annabi ne. Suka ce dalilin Allah ce inna Allaha mubtaliikum binahar, shi Talut shi ke faɗa musu cewa Allah zai jarrabe ku ta hanyar tarku. Suka ce to kaga wannan wa anna Allaha auha ilaihi bidhalika, Allah ne ya masa wahayin wannan. Suka ce a'a, kafin ya fita ne annabi shi Shamuil ya masa bayanin cewa fa kaji abin da zai faru. Da suka zo saman hanya sai ya faɗa musu abin da annabi ya faɗa, wanda wannan shi ne kauli mafi rinjayi. Sai Allah subhanahu wataala ya sanya jarabawa dan ya bi mata tsakanin masu gaskiya, imanin gaske da kuma imani na mi, imani na ƙarya. Domin a kullum farkon al'amari in aka ce za a zo, to za a samu cinturo dan al'umma, to kuma a ƙarshe ɗan kaɗan nake saura. Yanzu misali da za a ce za a buɗe makaranta a nan aka yi sanarwa, to za ka ga al'umma an yi dafifi an shiga, amma ba da wata uku ka gani sai ka iske ɗan kaɗan ne za su tsaya.
Haka sunna ce ta rayuwa ta dan annabi Adam. Farkon al'amarin za a yi cincirodo, amma fa daga daurewa akan abun yana da wuya. Sai ce inna Allaha mubtaliikum binahar, ubangi subhanahu wataala zai jarrabe ku ta hanyar watan tabki. Sai ce faman shariba minhu,
فمن شرب منه فليس مني.
Yace faman shariba minhu, duk wanda ya sha watan daga wannan tabkin, ma'ana duk wanda ya watan ya sanya bakinsa a wannan tabkin yana shan ruwa ta baki, irin yadda dabba take yi, mutun ya zo ya kwankwada ta baki, ya dona kansa a cikin ruwan yana sha, to falaysa minni, ay falaysa min ashabi fi hadhihi alharb, baya cikin abokan da za su raka ni wajen yaƙin nan, bai ci jarrabawa ba. Saboda wanda baya iya haƙuri da ruwa, to ba zai iya haƙuri da haɗuwa da abokanan gaba ba. Domin fita yaƙi fa sai jarumi. Fita yaƙi dole sai mu, ba kowa bake iya fita, ko cikin mazan ma akwai mazaje, kamar da alce minal mu'minina rijalun, cikin masu imani ma akwai maza. To ko cikin maza ma akwai mazaje, akwai wanda in yaƙi ne ba za su iya fita ba. Shi yasa Allah ya zargi munafikai, radu bi an yakunu ma'al mukhallafina al cikin tauba, sun yarda su zauna tare da masu uzuri, ba abin da ya hana su, amma su kasa fita wajen yaƙi. Abin zargi ne wajen Allah subhanahu wataala. To ya ce to duk wanda ya sha ya dole kansa a cikin ruwan ya sha, to baya ga cikin waɗanda za su raka ni wajen wannan yaƙin. Ba yana nihin bai da imani baki ɗaya ba. Alaysa minni, kamar da ya zo a cikin hadisi na al cewa duk wanda ya kaza laysa minni, man ghashana falaysa minna. Suka ce ba ana nihin wai baya da imani ba ne kwata-kwata, a'a, akwai wani murmushin imani a tattare da shi. Sai ce wa man lam yat'amhu,
ومن لم يطعمه فإنه مني.
Illa man iqtarafa,
إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم.
fasharibu Allah ya ce wa man lam yat'amhu, duk wanda bai dandani wannan ruwan ba, ma'ana bai sha ruwan ba ta hanyar kafa bakinsa, to fa innahu minni, wannan shi na cikin waɗanda za su raka ni, zai kai labari ta hanyar tafiya abin da ya shafi watan wannan jihadin da za a fita. Sai ta illa man iqtarafa, sai wanda ya kwafata watan biyadihi da hannayensa, wanda ya kwafata da hannayensa. Wasu malamai sun karanta gharfatan, suka karanta kuma ghurfatan, duka wannan malaman qira'at suna karantawa. To wanda ya kwafata ya ɗibi hannunsa ya sa hannunsa a ruwan ya sha, to wannan alama ce ta cewa shi zai kai labari. Sai ce fasharibu minhu, da aka zo fa ga ruwan Allah ya fitar a gaba gare su, to sai aka samu mutane da yawa suka kasa haƙuri, suka dona kawunan su suna shan wannan ruwan irin yadda dabba take sha. Illa qalilan minhum, sai ɗan kaɗan daga cikin su. Ibn Abbas Allah ya ƙara masa ya dake cewa sharibu ala qadri yaqinihim, sun sha a ce akan cewa suna da yaqini in suka kafa kai wai za su koshi da wannan ruwan. Sannan kuma sai aka samu wasu daga cikin mutane kusan mutum su 8,000 ne ko, sai aka samu kusan mutum watan 76,000, 76,000 suka juyo daga cikin wayancan mutanen. Duk wanda ya sai Allah sai duk wanda ya sanya kansa a ruwan to ya tashar ruwa bai koshi ba, amma wanda ya dibo da hannayensa ya sha, sai Allah subhanahu wataala ya sanya watan albarka cikin abin da ya sha, sai kuma ya ji ya koshi baya da kishi. Amma wanda ya sanya kan sha yake yi baya koshi, kuma kishiro bata gushe masa. Haka Allah subhanahu wataala ya jarrabe su. Sai aka samu sun kuma daga cikin wayannan mutanen kusan mutum 7,600 suka juyo daga cikin wayannan mutanen. Sai Allah ce falamma jawazu,
فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة، كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Allah yake cewa falamma jawazahu huwa wallazina amanu ma'a, lokacin da wannan sarkin da ake kira Talut ya wuce ya keta ta wannan tekun, huwa shi wallazina ma'ahu da masu imani suke tattare da shi. Kaga wannan yana karantar da mu cewa ashe duk annabin da Allah yake turowa, to Allah subhanahu wataala yake sanya mutane tattare da shi. Kaga shi wannan mutumin Talut yana ga cikin mutanen Annabi Shamuil, sai kuma ya ɗauki wani ɓangare saboda isar da saƙon Allah subhanahu wataala. Wannan inji malamai yana karantar da kai ashe addinin Allah ba za ka iya yin komai ba a ciki. Kace kai komai sai ka yi, a'a, zaka ja iya abin da kake iya yi ne, kuma iya gudunmuwar da zaka iya bayarwa a ɓangaren ka, yi ƙoƙari ka ba da wannan gudunmuwar, shi Allah ya san kayi. To Allah ya ce falamma jawazahu, lokacin da ya keta wannan tekun, shi Talut da masu imani a tattare da shi, qalu la taqata lana al-yawma bi Jalut wa junudihi. Sai waɗanda ba sa da ƙarfin guya akan yaƙi, masu raunin zuciya, wanda imaninsu bai cike cikakken imani ba, sai suka ce la taqata lana al-yawma bi Jalut wa junudihi. Tabbas yau mu ba ma iya, ba ma da ikon, ba ma da ƙarfin da za mu iya fuskantar Jalut da shi da jama'arsa, ba ma da power da za mu iya kawo hari mu je mutun kare sa, saboda shi Jalut, kamar da Ibn Abbas ya faɗa cewa ya fito da runduna kusan mutum 100,000, su kuma su 80,000 ne ko 8,000, ai 80, su 76,000, kaga sun fi su yawa, wancan kusan 100,000. Suka ce to ba ma da ƙarfin da za mu iya fuskantar sa. Sannan kuma Allah ya hore musu kayan yaƙi, suna da kayan da ake amfani da su wajen yaƙi. Ka san yaƙi fa ba runduna kaɗai bace a ce ga soji kaɗai ba shi kaɗai ba ne, a'a, akwai buƙatar mi kayan yaƙi, sannan kuma akwai buƙatar akwai ƙwarewa a cikin al'amarin. Dole sai an samu ƙwarewa, sannan kuma a samu gwarajen mayaka, sannan kuma a samu ingantattun kayan yaƙi. Ai da wannan ne yasa yanzu a duniya Rasha take abun ta ga dama, saboda hatta ita kanta America ta gano cewa ashe tana da abun da ita kanta bata da shi. Tana takama da puissance mondiale, sai ta bayyana a zahiri cewa abin da America take iddi'ai a duniyance sabanin haka ne, domin da tabbaci akwai abun to da ta fuskanci Rasha, amma sai ta kasa. Da kuma wannan dan Allah ya nuna cewa mu musulmi shiga cikin taitayin kawunan mu, al'amari na Allah subhanahu wataala ne. Matukar akwai haɗin kai, sannan kuma muka zamanto al'umma ɗaya, to babu abin da ba za mu iya fuskanta ba a rayuwa. Haka mutanen Talut suka yi. Wayanta mutanen sun fito, mutanen Jalut ga su da kayan yaƙi, ga yawan adadin mutane. Kaga ashe yawan al'umma shi kanshi menene? Na'am, yawan al'umma rahama ce. Wallahi jama'a, tarin al'umma alkhairi ne, rahama ce. Amma abun mamaki da gwamnatin ƙasar nan, muna fatan Allah ya shirye ta, Allah ya kawo sauƙin al'amari a ciki. Wai fada ake yi da yawaita al'umma, wai akwai croissance demographic. Kaje huka, dukan mu nawa ne? Dukan mu yanzu ka dibi misalin zaɓen da aka yi a shekaran satin da ya gabata wancan a Najeriya, mutane suka yi zaɓe, suka cancanta su yi abun nan, su jefa ƙuri'a saboda miliyan 80. Jihar Kano kadai miliyan 5 gare ta. Duka Nijar da aka yi zaɓe na wannan na 2020 21 ko 21, 21 da aka yi zaɓe 2021, duka Nijar mutum miliyan 5 suka yi zaɓe. Yawan al'umma rahama ce. Dan Allah da Rasha bata da mutane, ta kai labari a yaƙin da take yi a yanzu haka? Ba za ta kai labari ba. Ita kanta America da take takama da shi, daga cikin abin take takama da shi akwai yawan mi yawaita al'umma. Me ya sanya shin ta yi ta fanka a duniya, ta zamanto zakaran cara a duniya, kowa yana kallanta? Yawan al'umma ce. Me yasa kaga Najeriya mu a Afirka Ta zamanto uwa gare mu. Malam, yawan al'umma ne kusan miliyan 220 da wani abu. Mu duka Nijar wuce miliyan 25 ba, duka Nijar kaf. In ma za a ƙirga da kajinmu da tumakinmu da duk gaba ɗaya, ba mu wuce miliyan, ba ma kai miliyan 50 duka kaf, ba mu miliyan 50. Amma kuma a haka mun yawa. So ake ku ta rage aihuwa, matan ku ku rage, ku ta jibga musu finil da allura da tiyo. In ya so aihuwa ɗaya biyu, ma'aihuwa ta lalace, sai a cire a yadda, sai a ce ba ta iya aihuwa. Wani abin da ake ta fama da shi kenan. Kuma wallahi Turawa sun zubo kuɗi na fita hankali, an fi shekara 10 ana wannan da'awar a ƙasar akan ya kamata ku rage aihuwa, mata kuna wahala, ga ciki ga goyo, kina jaye da wani, ku kenan ku ba ku hutawa. To jama'a, al'umma rahama ce. Shi da suke cewa ay la taqata lana al-yawm bi Jalut wa junudi, suka ce ba mu da ƙarfi akan Jalut da mutanansa, saboda mu ɗan kaɗan ne, sun fi mu yawa. Qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqullah, sai wayanda suke tsammani, suke da yaqini, yanzu bi ma'ana suna da yaqini, annahum mulaqullah, cewa za su haɗu da Allah subhanahu wataala. Ma'ana wannan yaƙi fa idan aka fito to za su mutu, za su yi shahada kuma su haɗu da Allah subhanahu wataala. Suka ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira. Nawa al'amari na duniya ya wakana, tawaga ɗan kaɗanni, jama'a kaɗanni ta ci nasara akan jama'a mai yawa, al'umma kaɗanni ta yi galaba akan al'umma mai yawa, bi iznillah, da taimakon Allah subhanahu wataala. Ashe abin da ya kamata mu nema taimakon Allah ne, kada mu lura da yawan mu, taimakon Allah subhanahu wataala ne. Sai Allah ya ce wallahu ma'as sabirin, ubangi subhanahu wataala yana tare da masu haƙuri. Ashe na daga cikin alamun cin nasara a rayuwa, alama ta cin nasara a rayuwa, duk abin da kake so ka ci nasara a kansa to ka zamanto mai haƙuri. Duk abin da kake so ka kai da cin nasara a kai to dole sai ka zama mai haƙuri. Za a zage ka, za a yi maka ashar, za ka ga walakanci kala-kala daban-daban a rayuwa, amma wallahi sai ka haƙura. Idan ka haƙura sai abin ya zamanto tarihi, abin ba da labari. A ƙarshe malam, akwai wani abu da ya faru da wata baiwar Allah wadda ba musulma bace, kirista ce, tana rayuwa a cikin garuruwan musulmi. Abinda take yi shine tana zuwa tana bara, tana zuwa tana aikato a gidaje domin ta samu ta kula da ƴaƴanta karatu. Iya gare ta sun kai biyar, ta sa su a makarantar boko suna karatu, take ɗauke da yawanin karatun su. Za ta je ta yi aikato, ta sai da tuwo, ta je ta ɗauko kaya wajen musulmi, ta sai da musulmi, ta samu riba. Haka take yi tana rayuwa a sannu sannu. Malam, a ƙarshe yanzu da ta yi haƙuri, sai aka waye gari cikin ɗiyanta akwai doktora likitanci, akwai injiniya a kaza, akwai a kaza, akwai Allah za ta sake tallato, ta sake wani tallato. Da haka duk abin da haƙuri bai kawo ba a duniya to gaggawa ba ta kawo sa. Ba zamanto masu haƙuri sai mu ci galaba a wannan duniya da alƙiyama. Kuma Allah ya yi alkawali idan muka haƙura to Allah zai taimake mu da duk abin da muke da buƙata a rayuwa. Ya Allah ka sanya mu cikin masu haƙuri, kuma haƙuri shine gishirin zamantakewar rayuwar duniya. Duk abin da aka baka a duniyan nan idan aka cire maka haƙuri to baka more rayuwar nan ba. Ya Allah ka arzita mu da haƙuri, ya Allah ka sanya mu cikin masu haƙuri, kuma ka ba mu ladar da kake baiwa masu haƙuri, kuma ka sanya ya zama to ɗabi'a ce za ta kai mu zuwa ga aljanna a cikin yardarka. Allah subhanahu wataala ka gafarta mana kurakuranmu, abin da muka faɗa daidai ya zama to gaskiya Allah ka ba mu lada, kuskure Allah subhanahu wataala ka gafarta muna. Ya Allah ka ƙara rayu albarka a rayuwarmu, ƙara albarka a zuriyarmu, ƙara albarka a karatunmu da dukiyarmu baki ɗaya. Ya Allah wannan ƙasar kaga irin halin da muke ciki, ya Allah, Allah kai ke karewa, Allah ka kare mu, Allah ka iya mun abun da ba ma iya kawunan mu. Duk mai buƙata ta addu'a ta alkhairi Allah ka biya masa, duk mai wani kudiri na alkhairi a zuciyarsa Allah ya cika masa fatarsa, duk wanda bashi hana ma zama cikin gari Allah ka biya masa. Allah ka samu wanye da wannan duniyar lafiya, Allah ka sanya ƙarshen mu yayi kyawu. Ya Allah ka hada mu da shugaban halitta Annabi Muhammad a cikin aljanna. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.